Prince, littafi na ɗaya, feji na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam na shirin magana, ɗaya daga cikin officers ya riga shi cewa, "Yanzu kuna nufin ba ku san shi ne CBG ɗin Shell Petroleum ba?" A nan muka tsaya ko? To za mu ci gaba. Officer ɗin da ya kalle shi da farko ya amsa mashi da cewa, "Kai, dan Allah matsa. Yanzu duk Najeriya ka taɓa jin wanda ya fito ya ce ya taɓa ganin shi ma? Ba ma shi ba, ko DG ɗin shi an taɓa gani? Wani taro da za a yi ba su zuwa. Ko wata magana da za su yi da 'yan jarida ta voice call suke yin ta. Ko kwangila ka kai masu, iyakar ka kai magana da su. Sai su haɗa ka da wani wakili. Idan kun kammala, kai musu ofis ɗin, kai musu fayil ɗin kwangila. Sun yarda, manaja ɗin shi zai faɗa masa. Duk mutanen da suka yi aiki da shi babu wanda zai ce ma ya taɓa ganin su. Kai, ƙarewar zance, ko His Excellency da yake neman zama da shi ma manajan shi ya je a madadin shi. Kan mutumin ya tara uban kuɗaɗe, dole ganin shi ya zama kamar kallon rana. Ya yi kyau je aka ma baka san asalin waye shi din ba." Kallon Malam Abdul ya yi baki sake yana shirin magana, suka ga Zaid ya fito daga cikin ofis ɗin DCO. Suna ganin ya fito, duka officers ɗin wurin suka miƙe suka tara mashi. Ko kallon su bai yi ba ya ficewar shi. Kallo Malam da Abdul suka raka shi har ya fita, sannan suka kalli juna. Yana fita Musa ya fito shi ma tare da DCO. Yana tafi DCO na bayan shi. Sai suka yi da maganar su, sannan Musa ya ƙaraso wajen su Malam ya ce, "Uncle, mu tafi." Yana faɗin haka ya bar wajen. Da sauri Malam da Abdul suka bi bayan shi suka bar police station ɗin baki ɗaya. Suna barin wajen, DPO ya kalli officers ɗin wajen ya ce da su, "Zan tura mu kowannen ku hoton wata yarinya nan da 2 hours, ina son in ganta in office ɗina, ku nemo ta duk inda take." Sara mashi suka yi baki ɗayan su suna faɗin, "Okay sir." Bai tsaya ba su amsa ba, ya juya rashin shiga office. Tafiya suke saman hanya suna a jere, Malam Musa, Malam da Musa da Abdul. Zaidu kuma yana can gaban su, suna goye da hannayen shi a baya, suna taku cikin natsuwa. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa kafin malam ya kalli Musa ya ce, Shin asalin sunan shi Musa asalin sunan ka ne? Kuma waye Zaid, ko in ce Latif? Sai yanzu na fara tantama a kanku." Mushi Musa ya yi kafin ya ɗaga kai ya kalli Zaid. Suna ci gaba da tafiyar su ya ce, "Gaskiya ne uncle, Musa ba shi ne cikakken sunana ba. Sai dai ku yi haƙuri, ba zan iya faɗa muku komai ba a kanmu, amma zan faɗa maka. Zaid da Latif duka ba su ba ne cikakken sunan shi. Ya yi amfani ne da sunan Latif lokacin da muka buɗe kamfaninmu. Zaid kuma dan ya san idan ya ce sunan shi Latif, mutane za su dinga danganta shi da PDG, Shell Petroleum. Shi yasa yake sauya suna. Yasa yake sauya sunaye a wajaje daban-daban. Kuma personality din shi sauyawa tare da sunan shi. Amma da za ku san waye ainihin Zaid, ko daga kai ba za ku iya yi ku kalle shi ba. Zan tabbata muku duk cikin ƙasashen duniya babu wadda ta fi ƙarfin Zaid. Ya je can ya yi rayuwar shi yadda ya ga dama, amma ƙaddarar shi ta kawo shi Najeriya. Ƙaddarar shi ce ta haɗa ta haɗuwa da kuwa da yarinyar ku har aure shiga tsakanin su. Ku gode wa Allah da ya haɗa Zaid da yarinyar ku. Uncle, dan ba kowace mace a duniya za ta samu irin wannan damar ba." Yana gama faɗa haka ya sauri don ya tadda Zaid. Kallon Abdul Malam ya yi kafin yake, "Abdul, ni fa na fara tambayar kaina akan asalin Zaid. Abba, ba kai kaɗai ba, ni ma ina jin tambayar kaina, amma ba ku mai amsa mana." Ya kai ƙarshe yana mai dawo da kanshi kan Zaid. Sai da lokacin da Musa ya kamo shi, ko in ce tadda shi dai ko a tafiya. Ya isuwa gefen Zaid, Musa ya kalle shi ya ce, "Amir, yasa zaka kira DCO kai tsaye? Yanzu uncle sai damuna yake da tambayoyi a kanka." A hankali zai da ya juya kai ba tare da ya tsaya a tafiyar shi ba, ya kalli malam kafin ya juyo da kallon shi gaban shi ya ce, "Zan faɗa mashi, amma ba yanzu ba. Ka kira manaja ka ce a gyara gidanmu na Abuja, can za mu koma da zama har da su malam." Duk Musa ya tsaya da tafiya yana kwalalo ido. Kallon zai da yana maimaita abin da ya faɗi cikin kwakwalwar shi. Sai da ya ɗan jima kafin ya ci gaba da tafiya a haka har suka ƙaraso gidan malam. Musa ya tsaya ya juya ya ce da malam duk abin da DPO ya sanar da su za su kira su faɗa mishi. Da to malam ya amsa mishi kafin ya shiga cikin gidansu. Suka yi sallama da Abdul, nan suka juya suka koma hanyar gidansu. Sannan hango zai da har ya isa ƙofar gida, shi da ƙofa ya shiga. Ya kan shi kan Musa ya yi kafin ya ci gaba da takawa ya iso gidan, shi ma ya shiga. Bakin shi ɗauke da sallama ya shigo falon gidan. Can kasan makoshi zai da ya amsa mishi sallamar shi. Na zaune saman sofa ya zuba ma ina idanu ta cikin glass. Kan shi Musa ya ƙara ya zauna ya kalle shi, sannan ya kalli ina ya ce, "Lafiya ka kura mata ido haka?" Ba tare da ya ji ya kalle shi ba ya ce mata, Ya faɗa a taƙaice. Ɗan murmushi Musa ya kafin ya ce, har yanzu baka shirya ɗaukar ta a matsayin matarka ba? Never, bari ma wannan zancen. Yariyar nan ba ko period bata fara ba. Salati Musa yayi yana kama haɓa ya ce, Amir, yanzu yariyar ne ido ka saka mata har ka san bata fara period ba? Ni ban saka mata ido ba. Kawai abin da na gani ne na faɗa. Ok, kenan idan ta fara period zaka ɗauke ta a matsayin matarka? Da ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce, I don't know. Rarar shi Musa ya kafin ya ce, you'll know very soon. Idan mun koma masarauta aka matsa masa, sai ka auri diyar sarkin Roma. Za ka gane kuranka. Ya kai ƙarshe yana dariya. Sai da kan shi ya kalli Musa ya ce, wai ya faɗa maka zan koma? Da sauri Musa ya tsake ta dariyar shi ya ce, ban gane ba, Amir, wai kana nufin ba za ka koma gida ba? Me yasa? Naga abin da ya faru ya riga ya faru, kuma ya riga ya wuce. Kaɗe shi zai da cewa, diya na sani, kuma har ga Allah ina kewan Ammi da Mimi, a da mami dai ko yawwa da mami da kuma Tasnim, amma zuciyata bata yarda da komawa ba. Ina jin idan na koma wani mugun abu zai faru wanda kuma ya fi na farko. Ina jin tsoron komawa ta, dan zan iya jawo masu wata masifa ko na ja musu asara da ba zan iya maye gurbin ta ba. Ya kafi kowa sanin Malik aka so kashewa ba ni ba. Shi ne kawai aka samu rana na kwana a fas ɗin shi. A yanzu na san sai zai mutu a madadina. Ilin da yasa kuma suka ƙyale shi yanzu na sun san ba shi da wanda zai gaje shi. Ko lokacin shi bai yi ba, dole zai tafi, su kuma su zauna kan karagar mulki. Baka faɗar shi Musa ya kafin ya ce, na sani Amir, amma dole ka koma ka karɓi kujerarka. Yanzu kana ji kana gani wani zai zauna saman gadon ka? Amir, kai ɗaya ne fa magajin daular Saudiya. Tsawon shekaru sama da 200 duk sarkin da ya hau karagar mulki ba zai haifi ɗa namiji ba. Cikin wani ikon Ubangiji mai martaba ya same aka same ka, ka ji sunanka ba Naufal, kyauta mai daraja, ba a banza ba aka saka ma wannan sunan. Jingina bayan shi zai dai a jikin sofa ya lumshe irin shi ya ce, jiya na san wannan duka, amma ba yadda zan yi. San ba zan iya tafiya na bar yarinyar nan ba ko? Sai ƙarshe yana buɗe irin shi ya kalli Inaya da take kwance tana sharar barcinta kamar babu ita a wata. Shikenan, yanzu yana son ka faɗa min, ka koma masarauta ko kuma ba za ka koma ba? Musa ya tambaye shi. Dawo da kanshi kan Musa yi dawo da kallon shi yayi kan Musa kafin ya ce, za mu koma diya, za mu koma, amma ba za mu zauna ba. Tafiyar tsaitsaye za mu yi. Yana gama faɗin haka ina ta fara motsi alamun tashi za ta. A tare shi da Musa suka dawo da kallon su kanta. A hankali ka ware idanunta fara karanto addu'ar tashi daga bacci, fara bin wajen da kallo. Idanunta na sauka kan Zaid ta saki wani ɗan murmushi. Ta miƙe zaune ta kai hannunta ɗaya tana murza ido. In shagwaba ta ce, yaya Zaid, tun safe nake ta jiran ku ku dawo mu yi breakfast har kwana ya ɗauke ni. Mishi Musa ya kafin ya ce, sorry baby na, wallahi wani aiki ne ya tsaye da mu. Mishi ta yi tana buɗe irin ta kai kallonta kan Zaid da ya tsare ta da idanuwan shi ta cikin glass. Tana shirin magana wayar Musa ta fara ringing. Sauri ya sa hannu cikin aljihu ya fiddo ta yana kallon screen ɗin. Ɗago kai ya kalli Zaid da ya ƙurawa ina ido yana kallon ta. Ɗaukar kiran yayi yana kai wayar kunnen shi tare da yin sallama. A ɗaya ɓangaren kuma aka amsa masa sallamar shi. DPO ne sai kiran yayi yana amsa sallamar kafin yana amsa sallama ya ce, sa an gano inda yarinyar nan take. Sauri ya miƙe da sauri Musa ya miƙe tsaye ya ma manta a gaban ina yake ya ce, da gaske tana ina? Shi ba muna jiran ka babban asibitin gari. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Kallon screen ɗin wayar yayi kafin ya ce, babban asibitin gari kuma me ya kai su can? Yana gama faɗar haka ya dafa kafaɗar Zaidu ya ce, Amir, an gano inda take. Ma ya ce min suna asibiti. Sun ce idanun shi a hankali kafin ya sake buɗe su. Miƙe tsaye ya kalli Musa ya ce, shikenan mu tafi, za mu san abin da ya faru. Ya kai ƙarshe yana maido da kallon shi kan ina ya ce, ya haƙuri, za mu je, ba za mu jima ba, za mu dawo. Shikenan ya zai a dawo lafiya, amma idan za ka dawo ka biyo min da sweet, ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya ce ya amsa masa kafin ya ya fara takawa ya fice falon. Musa na biye bayan shi. Suna fita ta tashi ta sayi kicin don ta shirya musu abin da za su ci. Zai da kuma bayan sun fita kai tsaye babban asibitin suka nufa. Ba yanda Musa bai ba akan su tafi da motar su, amma ya ki, ya ce da kafa za su tafi. Sun ɗauki wajen good 30 minutes kafin suka iso hospital ɗin da DPO ya faɗa musu. Suna isa asibitin DPO ya tarbo su. Reception dama yana tsaye yana jiran su. Sai yasa yana ganin su ya miƙe ya ce da zai ta mu ƙarasa ɗakin ta. An yi mata duk wani abu da za ta buƙata, amma ta shiga doguwar suma. Da sauri zai da kalle shi ya ce, what? Doguwar suma? Me ya faru da ita? Zai fi dai idan ka ganta za ka gane abin da ya faru da ita. Yana kai ƙarshen magana shi DPO kawai sai ya gaba. Da sauri zai da Musa suka bi bayan shi, duk da bai cika tafiya da sauri ba, yau sai da ya yi ta. Da sallama bakin su suka shiga tare da DPO. Yana gaban su Ya kawo su. Sun suka hango Nasirin kwance saman gado, tana sanye da wata riga blue zuwa gwiwa. A hannunta an saka mata abin ƙarin ruwa. Ana mata ƙarin jini ce ba ƙarin ruwa ba. Fuska ta kumbura kamar wadda ta kwana tana kuka. Ga wasu alamomi an yayyaga ta kamar wadda ta faɗa da nage. Cike da ruɗewa Musa ya kalli DPO ya ce, "Me ya same ta haka?" Cikin girmamawa ya ce, "Sorry sir, har da jini da yawa. Dalilin shine dalilin da yasa ta shiga doguwar suma." Cikin tsawa Musa ya katse shi da cewa, "How? Ya tarsa jini haka? Sai ƙoƙarin kashe ta aka yi ba?" An jirgin cewa DPO ya yi kafin ya ce, "Sorry sir, raping ɗinta aka yi. Alamun sun nuna ba so ɗaya ba." Bai ƙara shi maganar shi ba a katse shi sakamakon Zaid. Bai gama maganar shi ba Zaid ya katse shi yana cewa, "Kuke jira har yanzu ba ku kamo wanda ya hakan ba?" Ya faɗa cikin natsuwa. Koyar da kanshi DPO ya yi dan bai da amsar bashi. Koma baya kaɗan wanda ya rufo kwana ɗaya kafin nan. Ana za mu koma baya ko kuma za mu koma da kwana ɗaya mu ji me ya faru da Nasirin. Nasirin. Misalin ƙarfe 8 na safe, Nasirin ta farka daga bacci. Da yake weekend ne, ta share gida, ta yi wani duka aikace aikacen gida ta kammala. Dan ƙarfe 9 ta shiga wanka, sannan ta fito ta shirya cikin riga da skirt, tana cikin ɗaki tana karatu. A tsakar karatunta mama ta shigo ɗakin tana sallama. Amsa mata sallamar Nasirin ta yi tana ɗago kai. Murmushi mama sai kafin ta shigo, kiyan faɗin ki ta tafi ko? Murmushi ita ma Nasirin ta yi kafin ta ce, "Kuda mun ba faɗa nake yi ba mama. Ita ce dai ta cika tsokana ta. Ke kuma baki da haƙuri, gashi yanzu ba ta a kiwata sosai mama. Har mafarkin ta ne jiya wai tana da ciki." Ta kai ƙarshe tana bushewa da dariya. Yanzu Nasirin ta kura da kikewa auta har ta kai ki mafarkin tana da ciki. To miye matsalar mama a ciki? Me matsala? Ni ai har so ni wallahi so nake na gani. Na gani na ga ta samu ciki. La mama, abin da kike son gani ke ma fa. To ai ni wancan tsohon makaho ya taɓa min kanwa sai na kai ƙarar shi. Wasu idanuwa na shi kamar na mujiya. Dariya mama sai kafin ta ce, "Ai gwanda ita tana da makaho mai idanun mujiya. Ke fa ga kina har yanzu gaban iyayenki ga kanwar cikin gidan mijinta." Turo dan bakin ta yi cikin shagwaba ta ce, "Yo ai mama komai lokaci ne, kuma lokacin nawa na zuwa." Mun shi mama ta yi sannan ta ce, "Shikenan, Allah ya kawo shi wannan lokacin. Sai dai ta ciki je kiyo min ce ne. Rana bata kwala ba. Bata kwale ba." Tana gama faɗa haka ta juya ta bar ɗakin. Tana fita Nasirin ta sauko da kafafuwanta daga saman gado ta nufi closet ɗinsu. Bikin hijab ta saka sannan ta fito. Bakin ɗakin ta hango mama zaune tana jiran ta. Gaban mama ta karasa ta zo kunna tana jiran mama ta ba ta kuɗin cefane. Dan mama ta ba ta 5,000, faɗa mata duk wani abu da za ta buƙata, sannan ta mata gargaɗin kar ta tsaya ragaita. Dariya Nasirin ta yi tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, "In fa mama ba ina ya bace. Sai ita ce idan ka aike ka sai ka manta." Ina gama faɗa haka ta juya ta fice. Ta fito gidan. Da kallo mama ta raka ta har sai da ta ga ta fita, sannan ta miƙe ta shiga ɗakin ta. Shirin kuma bayan ta fito gidan bata tsaya wani ɓata lokaci ba, kai tsaye ta nufi shagon da suka yin cefane kullum. Bayan ta kammala ta biyo ta kama hanyar gida. Tana tsakar tafiyar ta kwatsam wata mota ta buge ta. Da sauri mutane suka yi kanta suna tambayar lafiya. Da sauri shi ma matuƙin motar ya fito. Yana sanye da jeans baki da t-shirt blue. Yana sanye da face mask a bakin shi. Yana sanye da face mask baki shi ma da wata cap baka ita ma. Ba ka ya gane fuskar shi a ciki. Sauri shi ma matuƙin motar ya fito yana tambayar bata ji ciwo ba sosai ko? Girgiza mishi kai ta yi, iya na kyarma don ta ji tsoron. Ba komai ba, ban ji ciwo ba, tana faɗan haka. Da sauri matuƙin motar ya ce, "Haƙuri yar uwa, ban ganki ba ne, amma dan Allah su mu tafi asibiti. Kin ga ya kamata a ce mun je asibiti an duba ki, kar zai baya kuma ya zan kin ji rauni a jikinki." Da sauri ta ƙoƙarin tashi na dafa gaban motar ta ce, "A na gode, ina jira na a gida." Tun dabara ya sanya kafar shi ya bugi kafarta har sai da ta saki ƙara ta faɗi ta kwanta. Da sauri mai shagon da ta wuce sani ya ce, "Nasirin, yi haƙuri ku tafi asibiti, kar daga baya ya zan kin samu wani rauni. Kar ki damu, zan faɗa wa malam abin da ya faru, sai ya tarar da ke a can asibitin." Sun jana masa kai don ta san mai shagon ya san gidansu kuma ya san malam sosai. Haka ta yarda ta shiga da taimakon matuƙin motar, shigar da ita gidan gaba wajen mai zaman banza. Na je wayo ya nufi mazaunin direba, ta yi ma mai shagon godiya. Ba komai mai shagon ya ce mishi, nan ya juya shi da class ɗin shi. Sanda suka je cefane su ma suka juya suka koma shago, kowa ya koma. Shi ma ya koma don ya sallame su. Irin kuma tana shiga ta jingina kanta a jikin mota, a jikin kujerar mota. Lumshe idanunta. Har direba ɗin ya shigo ya tada motar suka fara tafiya. Sannan suka ɗauki wajen good one hour na tafiya. Nasirin ba ta sani ba, idon tana a lumshe. Suka ji motar ta tsaya sannan ta taso da kanta ta buɗe idanunta. Slowly ta fara bin wajen da kallo. Da ya yi mata kama da asibiti ba. Duk ciyayi ne. Babu alamun mutum ko ɗaya, kamar irin gidajen gona haka. Tana tsaka da wannan kallo Ta ji an buɗe ƙofar da ke gefenta. "Madam, fito ko?" Ke da rudu ta daga kafa ta fito daga cikin mota, tana ƙara bin wajen da kallo. Tana tsakar kalle kallonta, tsinci muryar shi yana faɗin, "Madam, mu je daga ciki." Da sauri ta girgiza mishi kai, tana neman ta kuka, ta ce, "Dan Allah malam, ka mai da ni gidanmu." Bata gama rufe baki ba ya ɗaura da cewa, "Kar ki damu, ni ma sauri nake, wani sako ne zan ɗaukowa da sai mu tafi." Jiyar da ta ƙi shiga, sai da ya mata wayo har ya sa ta shiga. Ta shiga ne ba don taso ba. Tana shiga falon gidan ya juya ya rufe ɗakin da ke. Da sauri Nasirin ta ce, "Dan Allah mu tafi, kamar da ni gida." Kai ƙarshe kamar za ta yi kuka. Jiwa ya yi ya saki wani makirin murmushi cikin face mask ɗin, sannan ya fara nufarta a hankali. Ta kuma yana takowa ɗaya, duk taku ɗaya ita ma sai ta ja baya. Na girgiza mashi idanunta sun kawo ruwa. Ba tare da ya wani ɓata lokaci ba, tare da tsayawa bai sa hannu ya zare zip ɗin wandon shi ya jefar ƙasa. Na ya zaɓa face mask ɗin shi. Slowly ita ma ya cire mask ɗin ya jefar a ƙasa. Dam! Irin ta gaban ta ya faɗi lokacin da ta yi arba da fuskar Muktar. Murya na kirma ta ce, "Muktar, me yasa ka kawo ni anan? Kaga ka ƙyale ni na tafi." Da shegiyar dariya yi yana kallanta ya ce, "Wani gida bayan wannan? Da tunda ban samu abin da nake so a waccan tunda ban samu abin da nake so ba a tare da waccan kanwar taki, za ki biya a madadinta." Ya kai ƙarshe yana sa hannun shi zai taɓa ta. Sauri ta buge hannun shi tana faɗin, "Kar ka taɓa ni, ka ƙyale ni na tafiya ta dan Allah." Murmushi ya kafin ya ce, "Ga hanya nan, ban hana ki ba, ni da ma wasa nake ne." Sai ƙarshe yana nuna mata ƙofar fita. Da gudu ta nufi ƙofar da suka shigo, ita kuma tana isa ta ji ƙofar rufe take gam. Ta yi ƙoƙarin ta buɗe amma ko motsi ba ta yi, har ya kai ta saki kuka. Tana tsakar kukanta ta ji sautin dariyar shi. Duk ta tsaya da abin da take yi, sun koyar da kai tana ci gaba da kukanta. Bata ankara ba sai ji ta yi ya damƙo breast ɗinta ta baya yana murzawa da ƙarfi har sai da ta saki ƙara. Sauri ta fara ƙoƙarin kubcewa, tana ƙoƙarin kwashe kanta, amma ina, ya mata riƙo ba na wasa ba, ba za ta iya kubcewa ba. Tana aka yi sa hannunsa ɗaya ya raba ta da hijabinta, ta kuma ta sa duka hannayenta ta ture shi baya. Ido a rufe ta yi gefen ta yi ta bi ta gefen shi a guje ta bar wajen, sai dai ba ta yi taku biyu na kirki ba ta ji ta baya an damƙo kugunta. Jiyo da ita ya saba ta aka faɗan shi, sai ƙara take saki tana bugun shi a baya, amma kamar baya ji. Sai da ya isa wajen doguwar sofa ya kwantar da ita, ta ji saukar mari. Wani gigitaccen mari ne ya karaɗe kunnuwanta har sai da jinta ya ɗauke na wani lokaci. Shi kuma yana marin ta ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ki yi min shiru ko kuma na kashe ki a wajen nan." Ana gama faɗin haka ya miƙe ya cire duka kayan jikin shi, bar shirt kaɗai na ya haye saman sofar ya zauna a tsakiya. Ya kai hannu ya yaga hannayen rigunan, ya yaga hannayen rigarta da ƙarfi, sai da ya yage mata hannaye duk, sai da ya raba ta da kayan jikinta kuma da ita naked. Ta san ana yi ba don tun marin da ya mata na farko ta fita hayyacinta. Kurawa silin ido babu ko kyaftawa, bai tsaya yin wani wasa ba, kai tsaye afka mata, kita mata haji babu ko tausayi a idon shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya tsare ahalin, ya kare duka da mu da kowa ma, duka musulmai. Allah ya kare su da faɗa wannan kaddara wanda ta faɗa ma. Allah ka musu mafita. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana mafita. Allah ka tsare zuri'an mu, Allah ka tsare zuri'an mu, Allah ka tsare zuri'an mu. Wata irin razananar ƙara ta saki na dawowa cikin hayyacinta lokacin da ya yi disbanding ɗinta. Ta damƙo damtsen shi da ƙarfi ta matse cikin mugunta ya raping ɗinta. Sai da ya gaji sannan ya faɗa saman jikinta, kwanta yana nishi shirin kuma baiwar Allah. Tun ƙarin nan da ta yi ta ɗauki lokaci ɗaya ma ɗauke wutan NEPA, abin da ya mata sam bata ji ba don bata cikin hayyacinta. Sannu sannu har barci ya ɗauke shi yana saman jikinta. Washe gari bai farka ba sai wajen ƙarfe 6 na safe. Tun baccin jiya alamun shi ma kanshi ya gaji, a ita ɗaya ba. Ana a haka ya fara jin sautin kukanta, a hankali tana bugun shi a baya. Hankali ya ware idon shi ya zuba mata ido yana kallon fuskar ta da ta yi daga daga da hawaye. Shi sai yanzu ya ji wani mugun santa ya shigar mashi zuciya. Dan murmushi ya kafin ya buɗe baki ya ce, "Haba baby na, kukan na ne kuma?" Cikin fitar hayyacinta take kai mashi bugu a baya tana faɗin, "Mugu, azzalumi, mara imani, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu kawai." Kai ƙarshe tana sakin sabon kuka. Duk abin da take ƙara tunzura shi yake yi. Tana tsaka da yin kukan ta kawai sai dai ta ji ya haɗa bakin su waje ɗaya yana kissing ɗin ta. Idanu sai tana kallon shi, ya rufe idon shi. Ƙarfi ta dinga kai mai bugu a baya ta harba kafafunta. Dama kamar jira ya shi, sauri ya kai hannun shi ya riko kafaɗunta, ya riko kafafunta, ya ware su ya kara afka mata su. Yanzu ma sai da suka ce wata ƙara don ba ƙaramin ciwo ta ji ba, kuma ya ji mata sosai. Kai ci gaba da sharholiya ta yi samanta sai da ta sake suma da ya gaji iya gajiyar, sannan ya sauka daga saman jikin ta, ɗauki ɗin shi ya mayar ya tsaya ta kanta ba.
Kawai ya nufi style ya haye. Saka nuna ya sauko sanye da wando tirikwata brown da t-shirt fara, riƙe da wayar shi yana latsawa. Yana isa bakin sofar da take kwance, ajiye wayar shi saman tebul. Zauna bakin sofar yana murmushi, ya kai hannu ya ɗan bubbuge kumatunta. Shiru, ko motsa ba ta yi ba. Sake bubbuga ta, nan ma shiru, bata motsa. Da sauri ya kai hannun shi wajen hudar hancinta. Ya ji ko numfashi ba ta yi. A razane ya miƙe tsaye yana kallon ta. Yana zuro idanu yana faɗin, "No, no, no, no. Ba dai mutuwa ta yi ba?" Bai kai ga rufe bakin shi ba ya ji ƙara ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon za a shigo. Sauri ya juyo yana kallon ƙofar. Zuciyar shi na dukan uku uku. Daidai lokacin da Hafiz ya shigo gidan, kai a sanko yana sallama. Dam, Muktar ya ji gaban shi ya faɗi. Ya kasa ko wani motsin kirki. Hafiz kuma yana ɗago kai, idanun shi suka sauka kan Nasirin da ke kwance tsirara saman sofa, jiki duk jini. Dole ya ɗago kai yana kallon Muktar da ya yi suman tsaye yana kallon Muktar. Hankali haka ya fara takuwa yana nufan Muktar, yana kallon shi ido cikin ido. Wasu yawo Muktar ya haɗiye kafin ya buɗe baki. Murya na kirma ya ce, "Bro, ni ka ka." Bai kai ƙarshen maganar shi ba Hafiz ya kai mishi wani wawan bugu a ciki, sai da ya zube saman goyon shi. Yana ɗora hannayen shi saman ciki. Cikin ɓacin rai Hafiz ya kai hannu ya damƙo kwalar rigar shi, ya miƙar da shi tsaye, ya kama shi tsawa yana faɗin, "Why za ka mun haka, Muktar? Why? Ko kowa sanin irin san da nake mana shi, ko kowa sanin auren ta nake son yi. Har daddy na ya san da magana, shine za ka yi mata haka? Ni taimaka yasa za ka karɓi abin da yake nawa?" Kai ƙarshe yana sakin shi ya sake zubewa saman gwiwoyin shi. Kuma da sai mutum Nasirin zauna bakin sofar, ya kai hannu ya ɗan bubbuga ta yana faɗin, "Baby, please tashi. I'm sorry, zan yi maganin shi, tashi dan Allah," ta faɗa cikin fitar hayyaci, idanun suka ciko da ƙwalla. Duk irin abin da yake mata, Allah ya sani yana mugun son ta. Ita ke ƙyale ta wani lokaci kar ta ga ya takura mata da yawa, amma ita ba ta gane. Shiru, ko motsi ba ta yi. Sauri ya kwantar da kanshi saman kirjinta, yana son jin bugun zuciyarta, sai kuma shiru, zuciyarsa ba ta bugawa. Sauri ya miƙe ya girgiza kanshi, dunkula hannun shi ya bugi tebul har sai da tebul ɗin ta watse, glass ɗin ya fashe kuma ya yanke shi a hannu. So alhamdulillah, za mu tsaya a nan. Allah ya sa mu dace. Subhanallah. Allah, Allah kai mana da mu da ahalin mu nisan gamo da wannan mummunan kaddara. Allah shi kare mu ya kare ahalin duka masu sauraron mu, masoyan mu kai duka. Allah shi kare masu wannan hali, Allah ya shirye su. Inda ba sa da niyyar shirya, Allah ka mana maganin su. Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan, wanda kuma muka kuskure Allah shi yafe mana, Allah shi yafe mana baki ɗaya. To, na gode. To, kar ku manta dai sunana Asrar, ga number wayata iya ne da dan Allah dan da kira 09135641310. Sannan ina ƙara godiya wa umma na da duka masoyan mu, masoyan labarin nan. A gaskiya labarin nan na da masoya. To, na gode sosai. Allah ya bar mu tare da masoyan mu. Na gode sosai. Sai gobe idan kun ji mu ko, to gobe insha Allah za mu ci gaba. Alhamdulillah.